Rikicin Aisha Humaira da 'yan midiya ta yi barazanar kama wani ɗan TikTok. Mai Wushirya da Murja sun yi hannun riga a siyasa. Alamu na nuna bayan jaruman fim, yanzu 'yan siyasa sun fara gano tasirin haɗa kai da jaruman TikTok domin tallata takararsu ko jam'iyyarsu, wanda har ƙungiyoyi 'yan TikTok ɗin ke kafawa domin tallata jam'iyya, musamman APC da NNPP duk suna da sanannun ƙungiyoyi a dandalin na TikTok. Bayan fitowar Murja da Mai Wushirya daga gidan yari, jaruman TikTok ɗin sun sake bazama wurin 'yan siyasa, musamman ganin karatowar zaɓen gwamnoni da za a yi a ƙarshen makon nan. Sai dai fa, kamar yadda aka san dama tana alaƙa ta yi tsami tsakanin abokan juna ko masoya a hasashen wasu. To a siyasance ma sun raba gari. Inda Murja da dama 'yar Kwankwasiya ce, aka ganta ta kai wa jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ziyara. Yayin da shi kuma Mai Wushirya aka tsince shi a gidan Gawuna. Shi kuma nan ne zaɓinsa, kowa dai na tallata ɗan takararsa.
Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu Madugu.
Ta tafi.
Eh, shi ai yana nan.
Shi yana wurin tarbiyya.
Yana wurin tarbiyya, tabbas yana wurin tarbiyya.
Yana gun kamala da daraja.
Kamala, gidan kima da daraja da yardar Allah. Allah ya ba mu nasara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Yayin da ake wannan, ita kuma Aishatul Humaira sai tafi mai kora shafawa, domin ku kira da ta yi na fito a zaɓi Gawuna ya jawo mata cece kuce da zagi da goron gari, har ma ta fi ubangidan nata Rarara samun matsin lamba, wanda akan yi saka ta tanka wani ɗan TikTok gami da barazanar sakawa a lalubo inda yake a kama shi.
Mu zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna domin ya ɗora daga kan iran ayyukan da Baba Ganduje ya.
Ke da Allah malama dakata. Ke fa ko ra'ayin kanki fa baki da shi ba. Ra'ayin kanki ke baki da shi, ke raƙuma ce da akala. Inda aka ja ki nan zaki je. Ku abun na kuma wallahi akwai susu cewa a ciki. Nan fa kuka zo kuka ce mana a zaɓi Sha'aban Sharaɗa. Amma saboda tsaba kun rena mana wayo, yanzu kuma kun zo kun ce a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ko kunyar faɗa ba ma kya ji ma. Nan fa kuka zo kuka ce fa a zaɓi Sha'aban Sharaɗa fa. Saboda yanzu buƙatar ku ta can ta biya, yanzu nan ma kun zo kun sake kafa wata buƙatar taku, shine saboda tsab ke ba 'yar Kano bace ba. Ko ƙuri'a yanzu haka ko ƙuri'a ta Kano baki da ita.
Kin zo kuma kina da Allah malama, keep your mouth da Allah. Wallahi abun na kuma akwai susu cewa a ciki wallahi. Ke ko kunya ba ki ji ki zo ki buɗi da ki ce wai a zaɓi Gawuna a Kano?
Ina mai kira ga masoyana maza da mata, idan Allah ya kai mu ranar Asabar ɗin mai zuwa, ku taimaka ku nuna min ƙauna, ku nuna min goyon baya, ku fito ku taya ni zaɓen Nasiru Yusuf Gawuna.
Me yasa kika rufe comment section? Na ce me yasa kika rufe comment section? Ai buɗewa zaki yi ki ga abin da kika shuka. Ai dai kin tabbatar da cewar abin da kika faɗa alkhairi ne, to buɗe comment section zaki ki ga abin da za a ce miki. Oh, kin tabbatar da cewar abin ma da kika faɗa kenan, ke kanki kin tabbatar da cewa ba alkhairi kika faɗa ba, kin faɗi son zuciyarki ne. Shi yasa kika rufe comment section. Na so a ce kin buɗe comment section ɗinki wallahi. Wallahi ba na son zagin ku, amma me wani abu idan kuka yi mutum dole mutum sai kun fi so mutum ya fito ya ci zarafin ku. Wani wace irin magana ce ta son zuciya, ta san rai. Kina ikirarin masoyanki, kina ikirarin wai masoyanki wai su zo su yi miki menene? Saboda gaba ɗaya kuna mai da masoyan na kuma ba san me suke ba, su biya muku buƙatar ku, su kuma su ga cikin masifa. Ku ba damuwar ku ba ne kawai, tunda ku burin ku ya cika. To fa, sako daga Aisha Humaira. Ka bar ganin kana sa ni kana samun comment, wallahi zan ɗauki mataki a kanka idan har baka goge abuna a page ɗinka ba. To fa, ke comment ɗin kika kalla, kuma daman ya kamata a ce kin kalla comment ɗin. Domin wannan comment ɗin da ke ji da gani, waɗannan masoyan naki da kika tura musu saƙo su ne suke zuwa suke yin wannan comment ɗin. Saboda ke da kika saka bidiyon kin rufe comment section ɗin, baki tsaya kin ji abin da yake ransu ba. To shine yasa ni kuma gashi nan na saka bidiyon a page ɗina, na buɗe comment section. Wannan comment ɗin da ke ji da gani na masoyan naki ne, ba na wasu ba ne. Masoyan naki dai gashi nan abin da kike so ɗin ba shi suke so ba, saboda me? Sun san abin da kike so ɗin son zuciyarki ne akan ɗan wani abu za ki samu ne. Kin gane ba? Shine mu ba wani abu ne, muna ƙoƙarin mu ganar da ke ne ki gane, kin gane, ki gane. Ta nemo inda kake zai fi komai sauƙi, don haka ka kiyaye bakinka a kaina. To, ke ma don haka ki kiyaye bakinki akan siyasar jihar Kano, domin ke ba 'yar Kano ba ce. Ki fita daga sabgar siyasar jihar Kano. Don haka in dai za ki ɗauki wannan mutumin ki ce za ki tallata shi a jihar Kano akan mu al'ummar jihar Kano mu zaɓe shi, to wallahi in za ki faɗa sau 100 wallahi sai mun fito mun ƙaryata ki kuma mun yi raddi a kanki. Ke ba ki san suwaye 'yan Kwankwasiya ba ko? To na rantse da Allah ni da kike ji da gani a wanda yake zuciyata, billahi allazi la ilaha illa huwa, da jini na zan je zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya kai mu ranar zaɓi. Wallahi da jini na zan zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kai, ko kuna ɗauka abin wasa ne? Mun ji ba daɗi ba. Haba. Jama'a, saƙo daga Aishatul Humaira. Ta ce na maka gargaɗi na ƙarshe, ka goge komai na a page ɗinka. To taya? Eh, ke fa celebrity ce wadda kina da miliyoyin jama'a wanda suke suna bibiyar ki. To ni shawarar da zan baki a nan ita ce da ki daina biyo son zuciyarki, ki tsaya ki duba abin da ya dace, abin da al'umma suke so. Duk abin da ka sani na duniya majority ake duba. Bai kamata a ce tunda kin tabbatar da kina da magoya baya kina duba ra'ayinki saboda abin da zaki samu kina ɗaukar wannan ɓangaren ba, ba wannan ɓangaren da ya kamata a ce kin dace ba. Idan kuma kika san cewar ba kya son fureja irin wannan, to ki fita harkar siyasa. Amma muddin in dai zaki fito ki bidiyo kina cewa musamman a Kano kin san cewar ga abin da ya dace amma ba za ki ba saboda ɗan wani abu da ake samu, to wallahi tallahi kin ɗauko baki ɗauko ta. Jiya Humaira ta kira ni a waya, har wani wurin take mu. Humaira, duk abin da kika ga zaki mun ki je ki mun, ba zan cire ki a page ɗina ba. Duk matakin da kika ga zaki ɗauka ki je ki ɗauka. Kina kirarin kowane irin mataki ki ɗauka a kaina, duk matakin da kika ga zaki iya ɗauka a kaina ki je ki ɗauka. Dan me siyasa fa kika shigo fa? Ga su nan mutum nawa ne suna nan a industry da ba su shigo siyasa ba, ina ruwanmu da su, me tamu da su, mu da sabga da su. Tun da kika shigo sabgar siyasa, dole idan kika faɗi maganar da muka ga ba ta yi mana ba, dole mu fito mu yi challenging ɗinki.
In baki shigo siyasa ba, ina ruwanmu da ke? Me ya shalle mu da ke? Eh, to amma ku tun da kika san kin shigo hurumin siyasa, dole idan kika yi magana dole mu yi challenging ɗinki. Kin ce Kano sai Gawuna, mun fito mun ce ƙarya ne, Kano sai Abba. Kano kuma sai Abba. Kuma ai kirana da kika yi a waya baki biyo ta hanyar da za mu fahimci juna da ni da ki ba. Ya za a kin kira ni a waya ki sai shouting kike mun, kina mun maganganu wanda yake ba haka kawai na zo na same ki na abun nan ɗinki ba. Akan harkar siyasa ne kina iya ƙoƙarin ki domin ki ga kin kare wanda kike so. Haka ni ma akan wanda nake so, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na rantse da Allah ko me zaki mun sai dai ki mun. Ko me zaki mun akan Injiniya Abba Kabir Yusuf, na rantse da Allah sai dai ki mun. Kwankwasiya mu a jinin mu take. Bari ma ki ji, in kina da wani ma abu da kike tunani ki cire a ranki. Kuma hotonki a page ina ba zan cire ba, duk abin da kika ga zaki yi ki je ki. Da baki shigo sabgar siyasa ba, ina ruwan mu da ke? Don me zaki zo kina tallata mana dan takarar da ba ma yin sa? Gawunan me ba ma yin Gawunan, ba ma yin sa. Kano sai Abba, duk abin da zaki yi ki je ki. Wallahi duk matakin da kika ga zaki ɗauka a kaina ki je ki ɗauka. Sabgar siyasa kika shigo, inda a ce baki shiga sabgar siyasa ba, ba abin da ya shafe ni da ke. Don haka tun da kika shigo sabgar siyasa, wannan ma baki ga komai ba. Mutum nawa ne suka yi magana a kanki? Mutum nawa ne suka saka hotonki? Eh? To amma me ni tun da kin ware ni, mu je zuwa, wannan ba wata matsala ba ne ba. Ni na san ko ba komai ba ki isa ki ce haka kawai na zo na ɗauki hotonki na zo na saka a media, ba ni na fara kawo hotonki media ba. Yawwa. Kuma ba haka kawai kina zaune na zo na saka hotonki a media wai na sa ana zagin ki ba. Ke kika fito kika yi magana nan, magana ce kika yi akan siyasa, siyasar ma da ba ta jihar ki ba. Ba ki da akwati a jihar nan, ba ki da local government.